Lafiya. Abba gida gida, Allah ya tsare mutuncinka, ya ɗaga darajarka. 4 plus 4 da izinin Ubangiji. Najeriya sai Kwankwaso. Kano Abba. Da izinin Ubangiji. Insha Allah ba.
Abakar hasko mana. Abakar.
Yes, your model da kake wai bayana yake.
Da kuke kallo a wannan unguwa ta Mil 9 kenan, inda wannan aiki yake gudana. Gashi nan yayin da mai girma gwamna ya zo domin ya ga yadda aikin yake gudana. Nan unguwa ta Mil 9 kenan. Gashi nan aikin yana gudana kamar da kuke kallo. Mai girma gwamna nan ya sauko yana dubawa.
Control the brightness. It starts from 70%, then after 1 hour it goes to 80, 90, then 100% for full blast. Then after 5 hours, it will start decreasing from 100.
Continue. Let me see how you are fixing it.
Okay.
Ku ci gaba. Ya kuke? Yauwa, kuna lafiya? Yauwa, ina gajiya. Ƙara lafiya.
Unguwar Mil 9 kenan kamar da kuke kallo.
Are you using remote?
Yes, it has 100% illumination. It has 70, it has 50%.
Oh, 100.
So it starts from 70, and then after it's at 70%.
Which percentage?
70%, yes. So every 1 hour it goes from 1%, from 30% to 100%.
So finally it will be 100.
100%.
So I was wondering.
So it's going to come up now.
Yeah. Let's go. Well done. Well done.
Thank you very much.
Time za ku ga babu plumb. Where is the engineer? Where is your plumb?
Yes.
You need plumb so that this one gets
Yes, we need plumb. We have sets. So as they are mounting, there's a different set that comes with the plumb to make sure it's aligned.
To make sure that it is straight.
Yes, yes, it's straight.
Sometimes you see one goes from one direction, the other direction.
Yes, yes, yes. So we have a separate team for that.
It needs to be aligned.
Yes, that goes with the plumb. Yes, sir.
Put plumb, make sure that it's
Yes, sir.
Thank you.
You're welcome, sir.
So we are going to finish all this one.
Yes, another set. Yes, we hopefully want to finish this road today. It's like from here, yes, we want to finish this road. We have just less than 40 posts.
You have another one there.
Yes, there's another crane. We want to make sure that we finish this road today.
Wannan dare kenan mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan a unguwar Kurna, inda ya shigo wannan unguwa da daddare domin duba wannan aiki na sa wayannan fitilu domin haskaka gari da kuma tabbatar da kyakkyawan tsaro. Kamar da kuke kallo, zaɓen mai girma gwamna kenan a wannan dare. Gashi a unguwar Kurna, kamar da kuke kallo, da yake zagaya cikin wannan jihar Kano don ganin cewa
Ko koma hau ta
Hassan, Hassan, dawo nan, dawo nan.
Har waje haka ne ko? Suka sa wannan inside. It's okay. We can move.
Ai, boss, boss.
Ta can sosai.
12 kenan da minti 19 na dare da mai girma gwamna ya fito duba ayyuka.
Wanda zai hana idan shi bacci domin ya duba.
Da ƙara lafiya.